Alhamdulillah, muna tur da Allah wadai da irin abubuwan da muke ga yana faruwa a sauran ƙasashe, musamman inda al'ummar kuma matasanmu na Nijar suke fuskantar matsaloli da dama na kyariya da kuma gwada tsana gare su. Kuma in dai fuskan wannan yanayi, gaskiya ban ga amfanin zaman magabatan ƙasashenmu na Nijar a Libya da kuma sauran garuruwa in har dai a gaban idon su a ringa wulaƙanta da 'yan ƙasa irin wannan yanayi da muke gani yana faruwa a wannan lokaci. Kiran da nake ga ambassade mu ta Nijar a Libi, ya kamata a ɗauki duk wata irin kariya da za a yi domin a kare matasan da suke can, kuma a zauna a samu zauren sasantawa tsakanin su manyan na can ƙasar Libya, a san kuma bisa kan wata matsala ce ake matasan ke fuskanta, ko kuma cikin wata matsala ce ta janyo wannan yasa matasan suke fuskanta irin wannan matsala ta kora da kuma abubuwa yanayi wanda ba su kamata ba. Gaskiya ba za mu yarda ba a ya zamto cewa ana zub da mutuncin mutanen mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, tunda yau duk inda ɗan Nijar yake kima gare shi da mutunci a idon duniya. Kuma ba za mu lamunta ba da irin wannan a ce ɗan Nijar na tozarta a cikin ƙasashe da sauran sakan gaba. Kenan ya kamata a duba a ga cikin irin wannan yanayi irin matsalolin da suka sa yau cikin garuruwa da dama ana korar 'yan Nijar. Alal misali kamar ƙasar Libya, yadda muka gani, ba mu san bon 'yan Nijar ne da sauran 'yan ƙasashe hakan gani ake kora, amma ya kamata ita ambassade ɗinmu ta tsaya tsayin daka ta gani yanda za a yi ta magance wannan matsala. Kuma kirari da zan yi na biyu nan kuma shine ya kamata yau gwamnati ta sa nura sosai kuma ga irin bulaguran da matasan mu suke a cikin ƙasa. Ya kamata ya zamto cewa duk matashin da ya tashi zai je wata ƙasa, gwamnati ta sa nura a kai kuma ta san ina za shi, mene zai je yi, saboda mu kare mutuncin kanmu kuma mu kare tozarta da yanda matasan mu na ƙasar Nijar suke nan suna fuskanta a kowane lokaci. Bayan shi kuma kira da nake da matasa shine a duk inda kuke ku zama 'yan Nijar. Me nake niyya da ku zama 'yan Nijar? Ku kare mutuncin ku kuma ku mai da ƙoƙari a bisa ƙoƙarin ku da kuke na neman kuɗin da kuka ta yi, kuma ku yi duk abin da za ku yi domin mu kare tutar ƙasar mu kuma mu kare mutuncin ƙasar mu a wata ƙasar ma ta wadda suke kewayen Afirka kenan da sauransu. Bayan shi kuma kirana na biyu da zai a nan ga shine yau a duk inda matasa kuke, ba zafin bulaguro ko kuma ka tai wata ƙasa nema ba ne ba yake kawo arziki. A'a, yau ko cikin ƙasar mu ta Niger, idan muka tsaya dai tsayin daka dai muka ce za mu nema da ƙarfi, za mu nema kuma da irin basira da Allah ba mu, za mu samu albarka cikin ƙasar mu, kuma za mu samu abin da mu kanmu muke so a ce mun same shi a lokacin da ya dace. Amma fa sai mun yi haƙuri. Don ka irin matsalolin da muke fuskanta ga matasanmu shine daga mun ɗauko niyya akan abu sai ka gani kuma daga ka fara abu zuwa biyu uku hakan ga sai ka ga ka daina kuma abin ka yi da kuraji akan shi. To a irin wannan yanayi ka gaskiya matasa ban ga cewa alama za a samu ci gaba akan wannan. Ana son duk mutumin da zai dage ko kuma duk mutumin da zai sa kanshi.